1447, daidai da 4 ga watan 10, miladiya ta 2025. A ci gaban karatu wannan littafin namu na Matnul Akhdari a daidai wannan lokacin a masallacin mu na Juma'a na biyu da ke wannan shiya ta Kanikawa, inda a yau insha Allah za mu tashi daidai gabar da malla yake cewa: wa yahrumu alaihi zina wan nadhru ila al-ajnabiyya wat talaffuz bi kalamiha wa aklu amwalin nasi bighayri tibin nafs wal aklu bi shafa'a aw bid din wa ta'khiru as-salati an awqatiha ولا يحل له صحبة فاسق ولا مجالسته لغير ضرورة ولا يطلب رضا الخلق أو رضا المخلوقين بسخط الخالق أو فيما يسخط الخالق. Mallan yake cewa wa yahrumu alaihi zina, zina haramun ce ga mukallafi. Duk wanda yake musulmi mukallafi, zina haramun ce gare shi. Wan nadhru ila al-ajnabiyya, da dubi zuwa ga wadda take ajnabiyar mutum, wadda ma zo muharramar shi ba. Wa talaffuzu bi kalamiha, da jin daɗin maganarta. Mallace amma zina wan nadhru ila al-ajnabiyya, ita zina da dubi zuwa ga wadda take ajnabiyya da jin daɗin maganarta, fala yahillu shay'un minha, babu wani abu daga cikin waɗannan abubuwan da ya halatta, saboda Allah madaukakin sarki yana cewa: la taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Allah ya ce: wala taqrabu zina, kada ku yi kusa ga zina, ko kusa gare ta kada ku yi. Innahu kana fahishatan, lalle zina ta kasance alfahasha ce, wa sa'a sabilan, sannan ita zina wa sa'a sabilan, wannan hanyar ta yi muni, ma'ana mugunya hanya ce. Babu wata hanya aswa'u wadda wannan hanyar ta yi zamantowa mugunya hanya kama hanya ta mi? Ta zina. Saboda mi aka ce wa sa'a sabilan, cewa ita zina mugunyar hanya ce? Likaunihi a takhriban fi nizamil usra, saboda kasancewar zina tana tarwatsa tsari na dangantaka. Inda duk aka ce akwai zina, to zina za ta tarwatsa tsari na mi? Na dangin ku gaba ɗaya. Bal huwa fahisha wa aibun, ita zina alfahasha ce, sannan kuma aibi ne wanda yake mai girma, saboda zina tana kawo cakuɗaɗɗeniya a cikin dangantaka, sannan tana ɓata ɗabi'a. Sannan duk wanda yake mai zina, mazinaci, zina tana haitar da kishi daga cikin zuciyar shi, wal'ifa, da kuma kame wanda aka ce kowa ya kame kanshi, wa tuhur, sannan tana haitar da tsarki fil mujtama, a mujtama na al'umma gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: ma min dhanbin ba'da shirki a'zam inda Allah, babu wani zunubi bayan shirka wanda ya girma a wajen Allah, min nutfatin wada'aha rajulun fi rahimin la yahillu lahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani zunubi da ya girma bayan shirka kamar ɗigon maniyin da wani mutum zai jefa wannan ɗigon maniyi a cikin mahaifar da bata halatta gare shi ba. Shine ma'ana kenan zina. Dan duk wanda za ka yi zina da ita, wannan bata halatta ka yi ba, bai halatta ba.
Ka ɗauki ɗigon maniyyinka ka sa a mahaifar da bata halatta gare ka ba. Annabi ce aka ɗebe shirka, to babu zunubin da ya kai wannan girma. Lidha, saboda haka, zajara Allah subhanahu ibadahu, Allah madaukakin sarki ya tsoratar da bayon shi, ya tsawatar da su an muqarabatihi, dangane da kusantar zina, wal asbabil musila ilaihi, da dukkanin sabubban da za su iya kai mutum zuwa ga zina. Allah madaukakin sarki ya tsawatar, ya ce kan ma kai kusa gare ta. Kenan duk wani sababi wanda zai iya kiranka ko kuma ya ja ka zuwa ga aikata zina, ka nisance shi. Na daga cikin sabubban da ke jan mutum zuwa ga zina, waɗanda kuma sabubba ne waɗanda akwai haɗari a cikinsu, annazuru ila auratin nisa, shine ya zamanto mutum yana kallon al'aurorin mata. Wa kadhalika bin nisbati lin nisa an-nazru ila auratir rijal. Haka ma idan aka koma ɓangaren mata, su kuma idan suna kallon al'aurorin maza, shi ma idan namiji na kallon al'auran mace ko mace na kallon al'auran namiji, to wannan na daga cikin sabubban da ke kai mutane zuwa ga zina. Ya zamanto babu abin da mutum yake kallo in ba al'aurorin mata ba. Na daga ciki irin kallon fina-finan da ba su yi ba, fina-finan banza, mutum yana kallon su, yana ganin yadda ake hita wanda bata dace ba a shari'a, ita ma tana kallon waɗannan fina-finan, to sai waɗannan abin ya kai mutane zuwa ga faɗawa a zina. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya yi wasiyya a cikin littafin shi, ya yi wasiyya ga maza, ya yi wasiyya ga mi? Ga mata. Allah Maɗaukakin sarki ya ce: "Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum, dhalika azka lahum, inna Allah khabirun bima yasna'un. Wa qul lil mu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfazna furujahunna." Allah Maɗaukakin sarki ne ya yi wasiyya ga maza, ya yi wasiyya ga mata, cewa ka ce ma masu imani maza, yaghuddu min absarihim, su rumtsa ganinsu daga kallon abin da Allah bai halatta a kalle shi ba. Haka ma su tsara aurorinsu. Haka ma ka ce mata masu imani, yaghuddna min absarihinna, su ma su kame ganinsu daga kallon al'aurorin maza waɗanda bai halatta su kalli waɗannan al'aurorin ba. Wa inna min zina zina al'ainain, kenan daga cikin zina akwai zinar mi? Idanu. Yaya zinar idanu take? Shine bin nazri ila al'aurat, ya zamanto ana kallon al'aurori, namiji ya kalli al'auran mace, mace da dinga kallon al'auran namiji. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas, qala, yake cewa: "Ma ra'aytu shay'an," ya ce ban taba ganin wani abu ba wanda yayi kama da maganar da Abi Huraira yake faɗi, cewa shi kuma ya samo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa inna Allah azza wa jalla, lalle Allah mai girma da buwaya, kataba ala ibn Adam hadhahu min az-zina aw nasibahu min az-zina, cewa Allah madaukakin sarki ya rubuta ma ɗan Adam kason shi na zina. Fa huwa mudrikun zalika la mahala, kuma ɗan Adam zai cimma wannan ba makawa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Fal aynan, idanu, zinahuma an-nazr, abin da ai zinar idanu shine mi? Kallo. Wal udhnan zinahuma al-istima', abin da ai zinar kunnuwa shine saurare. Wal lisan, shi kuma halshe, zinahul kalam, abin da azinar shi magana. Wal yadu zinaha al batsh, abin da azina hannu shine damƙa ko kuma riko. Wal rijlu zinaha al khuta, abin da azina ƙafa shine tahiya. Wal qalbu yahwi wa yatamanna, zuciya ta take karkata ta kamma gorace gorace. Wa yusaddiqu dhalika al farj, sai al'auran mutum ta gaskanta wannan, aw yukadhibu, ko kuma al'auran mutum ta ƙaryata. Idan al'aura ta yadda, sai a aikata zina, idan kuma ta ƙaryata, sai ya zamanto ba a aikata zina ba. Kenan me daga cikin sababban da ke kai mutum zuwa ga zina shine kallo. Na daga cikin abubuwan da ke sa mutum ya yi zina. Hadisi ya tabbata daga Ibn Abi Buraida, an abihi qala: qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tutbi'in nadrata an-nadra, kada kallo ya bi kallo. Fa inna ma laka al-ula, na farkon naka ne, wa laysat laka al-akhirah, amma nabin ba naka ba ne. Mana bisa ga kuskure sai ka kallata, to sai ka shayi an yahi ma. Amma idan ka sake kallatawa, to sai a baka mi zunubi, kuma wannan na iya jan ka zuwa ga aikata abin da yake shine zina. Wa min zalika, na daga cikin kallo wanda ke sabbaba zina, suka ce an-nazru ila al-amradi, shine kallo ka tsura ma wanda yake matashi, saurayi mai kyau, wanda Allah ya mai kira mai kyau, ka tsura mai idanu, ka kamba kallon shi. Malla ya ce wannan na daga cikin sabubban da ke kai mutum zuwa ga zina. An samo daga Ashab Ahmad ibn Ibrahim yake cewa ataina, ya ce mun zo daidai wannan lokacin inda Aswad bin Salim, mun tayi tare da shi, wa kana gulaman jamilan, ya kasance yaro ne mai kyau. Muka tai da shi, mun zo da shi inda mi ma'ruf marratan ukhra, wani lokaci sai muka sake komawa ba tare da shi ba. Sai yake cewa kada ku sake zakkuwa da irin shi, irin wannan yaron, ku bar zakkuwa da shi. Sai malamai suka ce kenan kallon matashi wanda Allah ya makira mai kyau, ka tsura mai idanu, wannan yana iya kai mutum zuwa gami zina. Don wannan abin na iya sa sha'awa ta kamba shiga a cikin rayuwarka, wanda wannan yana iya kai ka zuwa ga aikata abin da yake mara kyawu. Hadisi ya tabbata daga Abi Ali yake cewa annahu sami'a Junaidan yaqulu ja'a rajulun ila Abi Abdullah Ahmad bin Muhammad bin Hanbal wa ma'ahu ghulamun hasanul wajhi, faqala lahu man hadha? Faqala, sai ce ibni. Sun zo inda Ahmad bin Muhammad bin Hanbal tare da yaro wanda yake mai kyawu ga huska. Sai yake ce musu wane ne wannan? Sai shi Abi Abdullah yake cewa ibni, ɗana ne. Sai Ahmad yake ce mai la taji bihi ma'aka maratan ukhra, kada ka sake zakkuwa da shi ta biyu. Falamma qama, lokacin da ya tashi, qila lahu, sai aka ce ma Imamu Ahmad ayyadaka ayyada Allahu shaykh, Allah madaukakin sarki ya kawar da kai ya mallan, ai wannan mutumin fa ɗanai ne ya zo da shi, to kuma me an cewa a bar tahowa da shi? Faƙala Ahmad, sai Imamu Ahmad yake cewa allazi qasadna ilayhi min hadha albab laysa yamna'u min sitrihima, ala hadha ra'ayna ashyakhana, akan wannan muka samu malamanmu, wa bihi akhbaruna, da shi suka ba mu labari, an aslafihim, su ma daga magabatansu, cewa duk wanda yake Allah ya mai kira mai kyau kuma matashi, to a bar yawan zakuwa da shi a cikin jama'a, wanda jama'a za su kamba tsara mai ido suna kallon shi. Suka ce na daga cikin sababban da ke kai mutum zuwa gami zuwa ga zina. Wa min zalika, na daga cikin illoli na zina, an yufsida Allahu qalba zani, Allah yana bata zuciyar su kai su zuwa gami son aikata abin da yake shine kafirci. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, mazinaci ba zai zina ba lokacin da yake yin zina yana mai imani. Inda duk ko babu imani, to sai ya zamanto habbaba ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan, sai ya zamanto kenan babu abin da mutum yake so in ba fasikanci ba da sabon Allah da kuma kafirci. Wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi yake cewa idza zana ar-rajul, duk lokacin da mutum yayi zina, kharaja minhu al-iman, imani zai hita daga cikin zuciyar shi. Duk lokacin da mutum zai yi zina, ba zai zina yana da mi ba, yana da imani ba. Kenan na daga cikin illoli na zina, tana son ta mi imani a cikin zuciyar mutum. Haka ma zina tana daga cikin akbaril kaba'ir, manya-manyan zunubai, bal huwa min a'zami dhunub, Yana daga cikin zunubin da yake shine mafi girma. Da an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wani zunubi ne yake girma, sai Annabi ya ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, ka sanya ma Allah kishiya alhali Allah shi ya halicce ka. Aka ce sannan mi? Qala, sai Annabi ya ce an tuzani bi khalilata jarika, shine ka yi zina da masoyiyar makwabcinka. Bayan Annabi ya kawo shirka, babu abin da Annabi ya koma waɗi daga baya in ba mi ba, in ba zina ba. Kenan zina akwai hadari mai girma a cikinta. Zina tana da adrar, akwai cutarwa wanda zina take kawowa. Na farko, ikhtilatul ansab. Ita zina tana kawo garwayan dangantaka, a ɗauko dangin wani a cakura da mi naka dangi. Na farko shine malla ya ce daga cikin cutarwarta an ya akhudha al-irth man la yastahiquhu, wanda bai cancanci gado ba ya ci mi, ya ci gado. Yawan ta ce ta yi zina, ta samu juna biyu, ta zo ta ɗawa mashi. Idan kan mutu, yana daga cikin waɗanda za a lisa a cikin mi, ‘ya'yanka, yanzu za su ci mi, gado. Kaya kenan yanzu daga cikin cutarwar zina tana sa wanda bai cancanci gado ba ya samu mi, gado. Na biyu, wa an yaj'ala al-ajnabi mahraman liman laysa lahu mahraman. Cewa zina tana sanya wanda yake ajnabinka, wanda kenan ba dan uwanka ba, tana jawo shi ya zamanto mi, mahraman, zo muharraminka. Yawan zina tasa wanda yake ajnabinka ya koma mi, zo muharraminka, yana daga cikin mahaucin gadonka. Na uku, wa an yantasiba ila nasabihi man laysa min damihi. Zina kuma tana sa wanda ba jininka ba ya dawo shiga cikin mi, waɗanda a tsatsonka, waɗanda a jininka. Daga cikin illolin mi, zina. Na daga cikin illolin zina, abubuwan cutar da zina take yi, an yas'aba ala rajuli an ya'mana li ahlihi wa li banatihi. Zina na sa mutum ya zamanto bai aminta da iyalin shi ba. Saboda illoli na zina sai ya zamanto mutum wani yana zargin mi, ya koma yana zargin iyalin shi, matar shi kenan, ko kuma yana zargin mi, 'ya'yan shi, ya ga matar shi da yawan hita, ko kuma tana shigowa da abubuwan da shi ya san ba shi kayansu ba. To waɗannan abubuwan sai ya sabbaba mai yana zargin mi, matar shi. Mika wannan da babu zinar, ba mazinatan, da miji ba zai yi ba, ba zai zargin matar shi da zina ba, ko kuma ya yi zargin ‘ya'yan shi da mi, da zina. Daga cikin illolinta, wa an tamuta al-ghira fi nas, kishi zai hita daga cikin mutane. Duk mutanen da ya zamanto ana zina a cikinsu, ko kuma wanda duk yake mazinaci, yanzu baya da kishi, za a cire mai kishi daga cikin mi, rayuwar shi. Wa an yamuta al-haya, haka ma kumya za ta hita daga cikin mi, zuciyar shi. Duk wanda yake mazinaci ya shahara da zina, to kumya za ta hita daga cikin mi, zuciyar shi. Da haka yana iya ɗaukar ɗaya kowa ya bi da ita saman mi, titi, ya kama hannunta, duk abin da ya ga dama ya yi, saboda babu mi, babu kumya a cikin zuciyar shi. Haka zina tana sabbaba mutum ya samu uquba a duniya, sannan kuma mutum ya samu uquba a mi, a lahira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari daga cikin uqubobin da mutum zai haɗu da su a lahira, kamar yadda zuwa cikin Sahih Bukhari, hadithi ne mai tsawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da labari cewa an yi tahiya da shi, akwai waɗanda mala'iku sun zo sun yi tahiya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna cikin tahiya sai suka cimma wani rami, wanda wannan ramin a cikin shi an kunna mi, wuta. Saman shi kamar an azami tanda, kamar tanda ce a saman wannan ramin. Alahu dayyiqun wa asfaluhu wasi'un. Sama ya kuntata, bai da hwaɗi, amma ƙasa ne yana da mi, yana da hwaɗi.
Yutawaqqadu tahtahu nar, ana kunna huta ƙarƙashin wannan ramin. Fa idza iqtaraba irtafa'u hatta kada an yakhruju, fa idza khamadat raja'u fiha wa fiha rijalun wa nisa'un urat. Idan wutan an ka hura wutar, sai ta yomi sama da su, kamar za su hito, kuma sai wutar ta koma ta yi mi, ta yi ƙasa. Tana yi ƙasa, za su koma a cikin mi, wannan ramin. Annabi ya ce a cikin su, a cikin wannan ramin akwai maza da mata zindir, kuma babu abin da wannan ramin ke hitowa cikin shi in ba mi ba, in ba wari ba. Sai aka ce mishi, ai wancan warin da ake ji na al'aurorin mazinata ne. Wanda duk zai zina, bayan an sa shi a cikin wuta, kuma wannan zai kama wari, wari zai kama hitowa a cikin inda yake, saboda mi? Wannan zinar da yake yi. Liza, saboda haka ya kamata kowa ya tsorata, ya ji tsoron ƙulla alaƙa da abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki bai yarda da su ba, abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar game da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya ummata Muhammadin, ya ku al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce, wallahi, na rantse da Allah, ma min ahadin, babu wani mutum ɗai, aghyaru min Allah, wanda yake Allah kishi. Ma'ana Allah bai so, bai ƙaunar an yazni abduhu, a ce ga bawa ne can yana mi, yana zina, ko kuma ga boya ta can tana mi, tana zina. Allah bai son wannan. Annabi ya ce, ya ummata Muhammadin, wallahi law ta'lamuna ma a'lam la dhahiktum qalilan wa la bakaytum kathira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ku al'umma Annabi Muhammad, wallahi inda kun san abin da ni sani game da lahira, inda ka san haɗarin da za ka shiga a ciki idan ka zo lahira kana zina. Annabi ya ce, la dhahiktum qalilan, da dariyar ku ta zamanto yak kaɗan, wala bakaitum kathiran, da kun yi kuka mai yawa. Kenan abin da ya kamata gare mu, ga kowane musulmi, ya nisanci mi, ya nisanci zina. Zina tana da aibubbuka, tana da illulluka waɗanda shi zina bashi ce. Suka ce duk wanda ya zamanto mazinaci ne, to ya ci bashi. Akwai waɗanda ke cewa koya da gina gidanka ce sai an rama wannan zinar da ka yi, ko da gina gidanka ce sai an rama, sai wani ya zina da ni gina gidanka sai ya rama, ko kuma a'a, sai an yi da matarka yadda aka yi da mi matan wani. Kana can kana ganin kana yi da matan wani, kai ma ana na ana mi da matarka. Kana can kana yi da ɗiyan wani, ana yi da mi da ɗiyarka. Kana yi da ƙaunar wani, ana yi da mi da ƙaunarka. Da haka in ka zamanto ɗabi'ar ka zina, to ka ci bashi, sai an yi mi, sai an rama ga wanda daga cikin dangin. Suka ce bashi ne. Da haka nan tun da bashi ne, bai kamata a ce ka ɗauki bashin da ba na ƙwarai ba, saboda za a rama. Da haka zina ba ɗabi'ar ƙwarai ba ce, mu nisanci zina. Malla yake cewa zina da dubi zuwa ga wadda take ba zu muharramarka ba, wadda ke ajnabiyya ɗinka, haramun ne. Haka ma at-talaffuzu bi kalamiha, tana magana kana jin daɗin mi magana, tana maƙe da murya kana jin daɗin mi wannan murya ta, wannan haramun ne. Don wannan na daga cikin sababban da su ke kai mutum zuwa ga mi, zuwa ga zina. Mace an ƙawata ta, ko kuma shi ɗan yana mi, yana ƙawata ta, ta hanyar tahiyarta, ta hanyar sa suturarta, ta hanyar mi maganarta. Sai zamanto matarka tana magana, wannan maganar ba ta mi, ba ta birge ka, ba ta baka sha'awa, amma wanda an waje sai tana magana, magana tana mi, tana birge ka. Kai kuma ka tsaya kana saurare, ka kamo fina-finai, tana magana kana jin daɗin mi magana, tana birge ka. To wannan na daga cikin sababban da ke kai mutum zuwa ga mi, zuwa ga zina. Don ita zina magana na iya janka ta taho, Dan in mace bata iya magana ba, bata iya jan namiji ba, to da ke a yi mi? A yi zina. Saboda haka ita zina, idan aka duba wa adda laihi tsakanin namiji da mace, wa an mazinaci, namiji ko mace? Eh, idan aka yi zina, waye laihi, namiji ko mace? Mace ko ita adda laihi, ita adda laihi. Don in ba da soyi wata ba a zina. Duk yadda namiji ka son yin zina, in mace ba ta so ba a zina. Da haka Allah sai ya fara da mi? Azzaniyatu an ka fara ku wazani. Amma wajen sata fa sai aka fara da mai gida ku wasariqu, sai an ka ce mi wasa a yi zina da mahaifiyarka, ya ce ina. Ɗiyarka fa? Ina. Ƙaunarka fa? A'a. Matarka fa? Ya ce a'a, duk bai so. Annabi yake ce mai wanda za ka zana da ita uwar wani ce, ƙaunar wani ce, ya ka so ga jikinka. Ai an ce wanzan bai so ga mi? Ga jiki ne. To kai ba ka so ga jikinka kuma ka so ga jikin wani. La yu'minu ahadukum ko hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Kenan ya nuna baka da imani, tunda haka ga zina da diyar wani, kai baka so ayi zina da taka ɗaya. Da haka zina ba ɗabi'ar ƙwarai ba ce. Allah ya kare mu daga afka cikin raɗaɗi ko kuma zunubi na mi? Na zina. Yaya za mu kare kanmu? Duk wani sababi da ke iya kai mutum zuwa ga zina mu yi mu nisance shi. Wallahi kallace kallacen na akwai illa a cikinsu, ba ko ya karama ba. Ba wai sai ka kalle fina-finan batsa ba. Ko waɗannan fina-finan da aka yi mana na yan kanawa suna koya ma mutane zina. Ya sun ya koya mutane zina? Sai ka ji an ce waya gawa da can ya doke yawa da ku suna taya suna shiga cikin ɗaki, sai a ɓasa wurin. Ana ɓasa wurin, wai sai a nuno ma, sai a ce bayan wata kaza ga ta fara mi, ta fara amai. Yanzu har ta samu ciki kenan. Cikin mi? Cikin banza. Gashi har ta fara amai, kuma gashi an taho an bi hanyar da yanzu za a tafi a kotu kuma a tabbatar da yanzu ita adda mi, ita adda laihi. Shi mijin an wanke shi bai da mi, namiji bai da mi, bai da laihi. Wani lauya aka zo wajen tabbatar da zina, ya ce a'a wallahi tabbas tabbas ita yare ya taimakanta ciki, wanda aka zargi ba shi ya mata mi ba ciki ba, koyi tsaye shi. Ya ce ma alƙali zai tabbatar ma alƙali cewa taimakanta ciki, ba shi wanda aka zargi ya mata mi ba ciki ba. Ya zai tabbatar ma alƙali? Ya ce ma alƙali sai kai aka mai kwalba da ice. Yanzu a kwalban lemu aka mai ice, aka mai kwalban lemu, ya riƙe shi lauyan namijin. Sai ya ce a ba lauyan ita matar ice. An ka ba shi, ya ce ma alƙali bari shi tabbata mai ya taimakanta ciki. Ya riƙe kwalba, ya ce son ya kai wancan lauyan na ɓangaren shi ita yare ku ya sa mai iccen nan cikin wannan kwalba. Da ya ce ya sa iccen sai ya gwabci, da ya ce ya sa sai ya gwabci. Ƙarshe sai ya tsaya, sai ya sa iccen, sai ya ce ma alƙali da ita ta yi makanta ciki. Shi kenan ko ya ga kotu wai shi ya ci, ita ta yi makanta mi ciki, don in ba da son ta ba da shi wanda aka zargin cewa shi ya mata ciki bai kusantarta. Kenan ya ta yi makanta mi ciki. To sai ana ta koya ma yara ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, kuma mun bar su da mi? Da wayoyin. Ɗanka da wayar da kai baka da ita 200,000, 300,000, bai sai da komi, kuma babu abin da yake da wayan nan in ba kalle kalle ba. Da haka ya kamata mu lura sosai.
Waɗannan abubuwan na daga cikin sababban da ke jan mutane zuwa ga aikata jarima ta zina. Sai malla ya ce, wa amma aklu amwalin nas, amman cin dukiyar mutane, bi ghairi ɗibin nafs, ba tare da jin daɗin rayuwa ba, yakunu, yana kasancewa, imma bi ghairi mardati ashabiha, ko dai ba tare da yaddar masu wannan dukiyar ba ka ci, kal ghasbi, kamar ƙwace, wal khiyana, da yaudara, was sariqa, da sata, wat ta'addi, da ta'addanci, kamar masu tare hanya ko kuma yanzu mu ce 'yan bindiga. Waɗannan suna cin dukiyar mutane ne bi ghairi ɗibin nafs, ba tare da jin daɗin rayuwa ba. To wannan aikin da suke haramun ne. Haka ma ɓarawo, aikin da yake yi haramun ne. Haka mayaudari, aikin da yake yi haramun ne, don yana cin dukiyar mutane ne bi ghairi tibin nafs, ba tare da jin daɗin rayuwa ba. Na farko kenan. Na biyu, wa imma bi mardati ashabiha, ko kuma kana cin dukiyar mutane ta hanyar yadda su sun ka yadda, amman ala wajhin riba, akan huska ta mi? Ta riba, wa rishwa, da cin hanci, awal qimar, ko kuma ta hanyar caca, bi jami'i anwa'i, da dukkanin nau'ukan caca. Dan ɗan caca da yadda ta ya sami dukiyar shi, amma in ka canye yana jin daɗi? Ba da yadda ta ya sama, amma a canye shi ba zai ji ba, ba zai ji daɗi ba. Haka ma mai ba da cin hanci, da yadda ta yake ba da mi cin hancin, shi zai ɗauka ya basuwa, amma ba tare da jin daɗin rayuwar shi ba. Haka ma wanda ya ba da riba, zai bayar da ita, an ci dukiyar shi amma ba tare da jin daɗin shi ba. Ya baka naira 10, ka ba shi naira nawa? 12 ko naira 15. Zai baka naira nan 15, ka ci dukiyar shi ba tare da jin daɗin rayuwar shi ba. Au hulwanil kahin, ko kuma a'a, boka ya ce sai ka kawo dubu kaza, ko sai ka sayo abu kaza, ka kawo akuya, ka kawo bi, ka kawo bi, ka ba da dubu kaza, za ka ɗauki dukiyar ka yi mi? Ka ba suwa. A yadda ka kai mi? Ka ba suwa, amma bi ghairi tibin nafs, ba tare jin daɗin mi ba? Rayuwa ba. Aw maharil bagaya, ko sadakin karuwa, abin da mutum zai ba karuwa ya yi mi? Ya yi zina da ita. Waɗannan kuɗin haramun ne cinsu. In ta ba, kada ka yi mi? Kada ka ci. Amma za a ga mutum ya san ɗaya shi tana zina, ta yo mai tuwahi, ta so abinci ta kawo gida, har da waɗanda cikin ɗaya ne ta yi kowa albarka. Waya ta ka kawo mai mi, ita ka ci, ita ɗauke da gidan nan, ita ka yi mai ɗauki, amma duk ga su nan duk ba su da amfani. To lattijo cin waɗannan kuɗin haramun ne. Aw ma ashbahaha, ko abin da ya kama da wannan. Malla ya ce wal kullu haramun, dukkanin wannan haramun ne, manhiyun anhu, an yi hani dangane da wannan. Wa qad jaa fil hadith, ya zo a hadisi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, man iqta'a mala imra'in muslimin, duk wanda ya katsa dukiyar wani mutum musulmi, bi ghairi haqqin, ba tare da haƙƙi ba, laqiya Allah wa huwa alaihi ghadban, zai haɗu da Allah, Allah maɗaukakin sarki yana fushi da shi. Da haka cin dukiyar mutane ba tare da jin daɗin rayuwa ba, shi ma wannan haramun ne. Mallan ya ce wa amma al-aklu bi shafa'a, amman ci da ceto, aw bid-din, ko ci da addini, fa huwa, shi ma wannan, min babi akli amwalin nas bil batil, yana daga cikin babi na cin dukiyar mutane ta hanyar banna. Fal aklu bi shafa'a, idan aka ce ci da ceto, huwa ma ya'khudhuhu al insan, shine abin da mutum zai amsa, min ghairihi, daga wani shi, ala an yashfa'a fihi, akan cewa zai cece shi, zai hitar da shi, zai nemo mai haƙƙi ne, li ghasibin, wanda ya ƙwace mai dukiya ko abin da ya kama da wannan.
Ka shiga cikin wata matsala, sai wani ya ce, "To yanzu abin da za a yi, kawo abu kaza, za mu kwato mami haƙƙinka." To shi ma wannan yana daga cikin babi na akalu amwalin nasi bil batil, cin dukiyar mutane ta hanyar mi? Ta hanyar banna. Wannan bai halatta ba a shari'a. Wal aklu bid din, ci da addini. Malamai suka ce yana daga cikin ci da addini at-tafahur bil istiqama was salah, mutum ya bayyanar da cewa shi yanzu tsaye yake ga addini da gyara, ya kama yawatawa da yin kama da irin ma'abuta addini, ya yi zuhuri ko kuma ya sa tuwahi irin na masu addini, irin na malamai. Amma ihtiyalan ala amwalin nas, dubara ce kawai, yana yawan na aikin ne don ya ci dukiyar mutane. Fa yu'ta li ajlihi, saboda haka sai ga mutane suna ta ɗauka suna bashi, kawai shi wannan shi a kasuwancin shi. To wannan malla ya ce wa huwa ma hadha jahilun, tare da haka kuma mena na jahili ne, bai san addini ba, amma kuma sai ya kamancecce ne ya da ma'abuta mi addini, ya laba da addini, ya kama biyar garuruwa lokacin kaka, ya kama kahirtar da mutane waɗanda ba su ba da zakka. Zai ce ƙauye ga masha Allah barakallah, an sa alkibba ko babbar riga, ga rawani, ga doguwar tafaha. Ya ce Alaramma, cikin ƙur'ani Allah ya ce wa wailun lil mushrikina, bani da azaba sun tabbata ga mushrikai. Alaramma, su ana an mushrikai? Sai ya ce allazina la yu'tuna zakata, waɗanda ba su ba da zakkar hatsi, ba su ba da zakkar dawa, ba su ba da zakkar wake. Allah ya ce bani ya tabbata gare su. Don haka ya ku jama'a, ku rinka ba da zakkar dawa, ku rinka ba da zakkar hatsi, zakkar wake. Yana ta ce musu mushrikai, su kuma sai su tsorata, sai akan maka mallami hatsi ga dawa ga wake, sai ya tara, sai ya ce rake ya dawo. Kuma wailul lil mushriki da daga allazina la yu'tuna zakata da sani, da za a tiggine shi a ce mai yayi bayanin farillan sallah, wala bai sani. Amma kuma gashi da doguwar mi tasbaha, ga alkibba, ga mi. To wannan na daga cikin mi al'aklu biddin. Da masu labawa da yan takardunsu akan mazagayi, ana neman taimakon gina miyana masallaci, ana neman taimakon gina mi ba cikinsu ba, babu wanda an makaranta yan ba mi ba cikinsu ba. Yanzu ya laɓa da addinin don ya ce sami kai ne. Wa ma hadha jahilu, tare da haka kuma mina na jahili ne. Wannan ba ɗabi'ar ƙwarai ba. Ya'ti ma'aradun mithluhu ya'khudhu alam yu'khadh alaihim mithaqul kitabi alla yaqulu ala Allah illa al-haq wa darasu ma fihi wad-darul akhiratu khairul lil ladina yattaqun. Allah madaukakin sarki ya zargi masu irin waɗannan ɗabi'o'i waɗanda suna laɓawa su ci da addini, su ci dukiyar mutane ta hanyar ɓanna, sai su ce kai, ai sayo gafaru lana, ai da mun nemi gafarar Allah zai yi ni, zai yahe mana. Sai su ce Allah ka yahe mana. Kuma da irin wannan abin ya sake zakkowa, kuma sai su yi sauri sai a yi, kuma sai a canyi. Wato aikin da suke yi shine abin da Hausa suke cewa tuban mazuru. Mazuru zai koma gehe ya ce to daga yau ya tuba, bai koma cin ɗiyan kashin mutane. Sai ya koma sai ya kwanta, sai ya ga wani ɗan kaza can masha Allahu, sai ce tau bari da na kame kyawun can na can ya koma ban sake komawa. To haka suke yi, suna cin dukiyar mutane ta hanyar mi, ta hanyar ɓanna. Da haka wannan ba ɗabi'ar ƙwarai ba ce. Ba gaba ta gaba yake cewa wa ta'khiru sala ko kuma wa yahrumu alaihi ta'khiru sala an awqatiha.
Haramun ne ga duk wanda yake mukallafi ya jinkirtar da sallah daga lokutanta. Ga lokacin sallah yayi, amma sai mutum ya jinkirta ta bai yi ta ba. Yani annahu la yajuzu lil mukallaf, baya halatta ga mukallafi an yu'akhkhira salata an awqatiha, ya jinkirtar da sallah daga lokutanta. Faman fa'ala dhalik, duk wanda ya aikata haka, bi haythu la yu'addiha, ta yadda baya bayar da ita, fil waqti al ikhtiyari wala daruri, bayanta lokacinta na mukhtari, bayanta a lokacinta na laluri, bi ghairi uzrin maqbul, ba tare da uzuri wanda yake karɓaɓɓe a shari'a ba, faqad asa Allah ta'ala, haƙiƙa wanda yayi wannan aikin ya sa ma Allah, wa ta baban kabiran min al-kaba'ir, ya zuba kowa babba daga cikin manya-manyan zunubai, wartakaba jarimatan kubra, ya hau zunubi mai girma. Wa kana min jumlati haula, yana cikin taron waɗannan da Allah ya ce fa khalafa min ba'di mukhalifun adaa'u as-salata wattaba'u shahawat fa sawfa yalqawna ghayyan. Allah ya ce sai waɗanda suka biyo bayan su suka zamanto mabiya ne waɗanda ba na ƙwarai ba, abin da aikin su adaa'u as-salat, to zartar da sallah, jinkirtar da ita daga lokutanta, wattaba'u shahawati, suka bi son rayukansu. Allah ya ce fa sawfa yalqawna ghayyan, da haɗu za su haɗu da ghayyu wanda wadin fi jahannam. Wa nabi Sa'id bin Abi Waqas radiyallahu anhu qala سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن قول الله عز وجل فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. Sa'id bin Abi Waqas yake cewa na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da faɗar Allah Maɗaukakin sarki da Allah ya ce fawailun, boni ya tabbata, lil musallin, ga masu sallah, allazina hum an salatihim sahun, waɗanda game da sallar suna rabkana. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce humul ladhina yu'akhirunaha an awqatiha, su ne waɗanda suke jinkirtar da sallah daga lokutanta, su ne allazina hum an salatihim sahun. Wani daga cikin sabbai yake cewa godiya ta tabbatan ma Allah wanda ya ce allazina hum an salatihim sahun, Allah bai ce allazina hum fi salatihim sahuna ba. Da duk wanda ya ƙari ko ya rage a cikin sallah ya shiga cikin mi fawailun, amma sai Allah ya ce allazina hum an salatihim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana tafsiri da kanshi cewa humul ladhina yu'akhiruna an awqatiha, an ko kuma an waqtiha, waɗanda ke jinkirtar da sallah daga lokutanta. Da haka ‘yan kasuwanmu, mu ji tsoron Allah, mu rinƙa yin sallah a cikin lokacinta. Galibinmu muna yin zamanmu, azzuhur ta yi muƙi, la'asar ta yi muƙi, wai sai mun dawo gida sannan mutum ya yi azuhur, ya yi la'asar, sannan ya yi magariba. Wai me yasa ba zai tai wajen sallah ba? Saboda kada ya tai kwastoma ne ya taho. Sai ka zauna ba ka tai sallar ba, kuma kwastoma bai yi ba, bai taho ba. Khasirar duniya wal akhirah, kai hasarar duniya, kai hasarar mi lahira. Da haka mai ƙoƙarin kiyayewa. Kana zaman ka, wani shi babu ma wani abu, kawai zama ne zai yi, lokacin sallah ya to har ya wuce bai yi ba, bai yi sallar ba. Saboda muhimmancin sallah, sai da Allah Maɗaukakin sarki yasa aka yi Isra'i da Mi'raji da wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka baka shi sallah. Bayan ya dawo kuma ba a ƙyale shi ba, sai da aka sake tura Jibril alaihi salatu wassalam, ya zo ya yi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, farkon lokaci da ƙarshen mi lokaci. Yake ce ma Annabi: as-salatu baina hadaini alwaqtayn, sallah tana tsakanin waɗannan lokutan guda biyu, ko dai ya zamanto awwalul waqt ko ya zamanto mi akhirul waqt. Kenan wajibi ne gare mu san mi an lokacin kowace sallah na farko, sannan kuma mi a ƙarshen kowace sallah, don mu yi ƙoƙarin kiyaye sallolin mu. Wa kama jaa fil hadith, haka ma ya zo a hadisi, annahu alaihi salam qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man jama'a baina salatayn, Duk wanda ya tara tsakanin salloli guda biyu min ghairi uzrin, ba tare da uzuri ba, faqad ata baban, haqiqa ya zo ma kowa mai girma, min abwabil kaba'ir, daga cikin manya-manyan laifuka. Dan babu wata ƙofa wanda zaka buɗe wannan ƙofar ka zamanto mai cikakken imani kamar sallah. Babu abin da ke gyara mutum kamar mi? Kamar sallah. Haka ma sallah, rashin sallah yana bata mi? Yana bata mutum. Ɗanka ya kangare, baya jin magana, to rinka zuwa da shi wajen sallah. Wani yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗaya ne ya kangare bai jin magana. Annabi ya ce yana sallah? Ya ce awo. Annabi ya ce sallah ce za ta hana mai, rinka zuwa da shi wajen mi? Wajen sallah. Da haka idan kana so Allah ya buɗe zuciyarka ka zamanto mai imani, to ka tsara sallah. In kuma kana son ka zamanto cikin waɗanda ke alfahasha da munkari da baghi, to ka bar mi? Ka bar sallah, ko kuma ka danka jinkirta ta daga mi? Daga lokutanta. Da haka mai ƙoƙarin kiyaye waɗannan sallolin namu a cikin lokutansu. Idan muka diba, ya ku yan uwa, babu wata ibada da muke yanzu da ta wuce sallah, ita ɗaya ta. Azumi daga shekara sai mi? Sai shekara. Hajji daga mi? Shekara sai shekara. Ku zakawa daga shekara sai mi? Sai shekara. Mina na maka yanzu sallaci. To ya ko kamata a ce mun yi mun kyautatar da ita. Sannan kuma cikin awa 24, sallah nawa na muka yi? Sallah nawa? Biyar. Awa nawa suka ɗauka cikin 24? Awa nawa sallolin muka ɗauka cikin awa 24? Suna ɗauka awa guda. Azuhur muƙaddara minti nawa? 10. Ga limamin da za a ganin lehinai. La'asar minti nawa? 10. Magariba minti nawa? 10. Isha'i minti nawa? 10. Asuba minti 20. Ko minti nawa kenan? Awa guda kenan ko? Don Allah bai zamanto tilka idan qismatun dhiza, wangara boko mai adalci? Kai ka ɗauki awa 23 ka ba Allah awa guda. Don Allah akwai adalci cikin wangara ku? Eh, to Allah ya ji kan masu tsegumi. Wai yanzu in kai sallan magariba kai minti 10, sai akan mace ce ku ci. Wai wani yaka ce min wai halan qiyamul laila ta Allah ya musu yau. Wai magariba da an kai, wai tambayar shi kai, wai halan qiyamul laila ta yau. An gane ku? Saboda shi wai ya ga cikin sallan magariba an yi sujudu tilawa a sallan magariba. Da haka da aka kare sai ka tambayi halan qiyamul laila ta. Astaghfirullah. Ya Allah ya sa mu taimaka makaranta. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.